Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne shugaban wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu bibiyan mu a shafukan mu na TikTok, a muna DM ko tambaya ko ƙarin bayani kuma ko kuma karɓan magani ko shawarwari. Masu kuma bin mu a YouTube, YouTube ɗinmu yana nan Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Haka zalika masu bibiyan mu a Facebook, shi ma ko a rubuta Ashifa'u min kulli da'in illa sam ko kuma a rubuta Shafi'u Sani Garba. A wannan mako insha Allah ta za mu magana akan wato yadda ake haɗa maganin wato asma. Asma. Za a samu wato ruwan albasa, za a samu albasa kowace iri, ko fara ko ja. Mun fahimta? Idan aka sami albasa sai a matse cikin ƙaramin kofi ɗan madaidaici ɗaya, sannan kuma za a zuba cokali 3 zuwa 4 ko 5, ya danganta. Kun san albasa wani lokaci ana sa mai ɗan yaji, wani kuma ba lallai ba ne iya jurewa. To sai a zuba zuma cokali 3 zuwa cokali 4, in ya yi yawa cokali 5, sai a cakuɗa. Idan aka garwaya su sosai, za a riƙa sha ne. Wa yastamirru ila wato muddatu 10 ayyam. Za a yi amfani da wannan magani tsawon kwana 10. Fa innahu mufidun jiddan, wato yana da amfani sosai da sosai. Wa qati'un lirrabu, wato yana yanke wannan asma. Insha Allahu ta'ala, yan uwa, a yi ƙoƙari a haɗa wannan magani. Yana da matuƙar tasiri sosai akan abin da ya shafi asma, ko da ta zama chronic. Kun san abin da yawanci ke damun mutane mu, rashin bin dokar magani ko ƙa'idar magani. Yanzu an ce kwana 10, mutum da ya fara amfani da shi ko ya fara yi wa ɗansa amfani da shi, da ya sha na kwana 3, kwana 4, ya ga ya samu sauƙi, sai ka ga kuma ya wofantar da wannan magani. To shi ciwo baya son haka. Ko likitoci abin da suke ta fama da shi akan mutanenmu, idan an ba mutum magani an ce ga na ƙa'ida, ga yadda zai yi amfani da shi, sai ga ba a cika wannan ƙa'idar. Da Allah mu kiyaye. Yan uwa, wannan cibiya mai albarka tana ci gaba da tallata muku magungunan da muka samar, da kamar abin da ya shafi na basir, na shawara, ulcer, hawan jini, typhoid da malaria, hepatitis B, asma, abin da ya shafi na gyaran gida, wato na ƙara kuzari na maza, da kuma na ni'ima na mata, da kuma mashahurin wannan sabulu da muka samar da shi. Ga shi, set ne muke ba da shi. In kuma mutum yana son iya sabulun, za a ba shi. Yawwa, wannan sabulun mujalabi ne, yana kawo alkhairai sosai, yana sa farin jini ga waɗanda kamar mata haka. Sannan kuma dafa'i ne sosai da sosai. Duk wanda ya turo maka wani abu, wato wannan sabulu back to sender kenan. Duk wani abu da wani ya zo ya tura maka wani sharrin mayun nan ne, waɗanda suke wa mutane ture na aljanu ko baƙaƙen aljanu ko wani abu, ko su taske maka alkhairanka ko kuma kasuwarka, komai kasa, komai ya lalace, ko a sa maka wata rariyar hannu. Wannan sabulu yana matuƙar tasiri. Inda hali mutum ya haɗa wannan set ɗin, akwai wannan sabulu, akwai na sha kala uku, akwai na hayaƙi kala biyu, akwai na shafawa. Haka muke haɗa shi set. Inda hali mutum ya mallaki wannan set ɗin, saboda ita wannan rayuwar baka damu da mutum ba, mutum ya damu da kai. Da haka ba za ka zo ka zauna ba ka ce Allah zai kiyaye ni, ba ruwana da mutane. A'a, ido, al'ainu haqqun, ido ma gaskiya ne kuma yana da haƙƙi. Da haka Annabi sallam ya gaya mana a hadis, kullu zu ni'ima mahsud, duk wanda Allah ya masa wata ni'ima sai ka samu mahassadi a tattare da wannan. Wani baka ɓarar masa ba, baka zubar masa ba.
Kana mutunta shi, kuna gaisawa, amma shi kuma ya dame ka, ya sa maka abubuwa. Kusan ma ya sai shekara 10 da kai yana bibiyar ka, 10 yana bibiyar ka. Wasu maita gaskiya ce, wasu ba san cewa su suna da wannan kambun bakan ba, wasu ba sani, wasu kuma sun sani. Shi yasa ko abu ka gani ya ƙawatar da kai, sai ka ce masha Allah, tabarakallah. To don haka yanzu wannan rayuwar rayuwa ce ta zo kusan ƙarshen zamani, sai ana kula da kai, kuma ya zama mutum yana da sirru. Don ciki ba wai iya abinci aka yi shi ba, akwai sirru. Domin duk abin da ka aje shi a cikin ka, to shine sirru. Yayin da ka gaya wannan, to ya zama menene? Surutu. Domin kana ganin amintaccenka ne, to shi ma yana nasa amintaccen, shi ma wanda ya gaya wa shi ma yana nasa amintaccen. Haka ita ma kazalika, in an dawo ɓangaren mata su ma haka ne. Kina ganin wannan ƙawarki ce, aminiyarki ce, ba ta ɓoye miki komai, ki gaya mata sirrinki, to ita ma tana da wata amintacciyar. A haka haka abu sai ga ya bazu, a rasa magana ta ina ta ɓulla. Da haka mu kiyaye, ‘yan uwa, a nemi wannan, a nemi wannan dafa'in, a nemi wannan dafa'in. Kuma muna nan cikin jihar Kano, muna kasuwar Tarauni, muna Block 4 C and 3 Rahama Dubai Shopping Complex. Kuma duk inda mutum yake muna tura masa saƙon maganin cikin aminci. Sannan kuma akwai mashahurin maganin namu wanda duk kowane bidiyo insha Allahu ta'ala muna ɗora wato set ɗin magungunan abin da ya shafi wannan masturbation. Mun sa masa suna masturbation cleanser basket. Wannan magani duk wata matsala da istimna yake haddasa mutum, insha Allahu ta'ala wuyar ta yi amfani da shi. Don wasu sun yi, alhamdulillahi ala kulli hal, kuma an samu abin da ake so. ‘Yan uwa masu albarka, a mana DM, ƙarin bayani, neman shawarwari, karɓar magani, insha Allahu ta'ala ba matsala, 24 hours wayar mu a buɗe take. Kuma duk lambobin da muke ɗora a kowane bidiyo, ko a YouTube ko a Facebook ko kuma abin da ya shafi TikTok, muna ɗora lambobin mu guda biyu, ko ka yi mana magana kai tsaye direct, ko kuma ka yi mana magana ta WhatsApp. Duk lambobin guda biyu kowanne muna WhatsApp da shi, kuma ana kira. ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya ƙare mu lafiya, ya kare mu daga sharrin maƙiya, mahassada, waɗanda baka tsare masu komai ba, wanda duk wani abu na alkhairi kana ƙoƙarin ka durfafe su da shi, amma su kuma ƙasan ƙasan zuciyarsu sharri ne suke bibiyar ka. Za su iya taɓa maka rayuwarka, su lalata maka aurenka, su lalata miki aurenki, harkokin kasuwan ma za su iya wani, domin Allah ya ba su wannan baiwar. Dan kasuwarka ta tsaya cak, kaga kana samun customers amma yanzu babu. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a kula da kai. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.